Tsakanin malamai da masu mulki, wace alaƙa ya kamata ya kasance? To, a cikin littafin na kasa alaƙar masu mulki da malamai zuwa kashi huɗu. Akwai alaƙa ta fahimtar juna da malamai da masu mulki, a fahimci juna akan gaskiya. Ma'ana, a samu sarakuna masu son gaskiya ko masu mulki masu son gaskiya, a samu malamai masu son gaskiya, sai su haɗa kai suna aiwatar da wannan gaskiyar. Malamai su faɗa, su kuma su aiwatar. Malamai muna kiransu wato masu faɗa, su kuma masu mulki kiransu masu zartarwa.
Masu zartaswa, ƙarfi da ƙarfe kenan.
Yawwa, ƙarfi da ƙarfi. To, sannan akwai kuma alaƙa ta biyu, shine a samu malamai marasa gaskiya su haɗa kai da masu mulki marasa gaskiya.
Harka ta lalace.
Domin a rashin gaskiya. To, waɗannan shine mafi munin alaƙa tsakanin malamai da masu mulki.
Allahu akbar.
To, sannan a samu kuma shugabanni masu gaskiya, amma su rasa malamai kuma masu gaskiya da za su taimaka musu. To ne ita ma alaƙar ita ce mummuna. Ko kuma a samu malamai masu gaskiya, amma ba su samu masu mulki masu gaskiya da za su yi aiki tare da su ba.
Su ma kuma za su sha wahala.
Su ma za su sha wahala. To, a hali biyu na an fi shan wahala. Malami mai gaskiya ya haɗu da mai mulki mara gaskiya, to sai ya tawalar da malaman. Duk gaskiyar da ka faɗa sai an mata fassara, a ce ko mulki kake so, ko faɗa kake, ko tawaye kai, ko kaza. Akan wannan an ɗaura malamai, an kashe wasu, an harba wasu, duka saboda alaƙar masu mulki da malamai in ta yi tsami, ba sa son a gaya musu gaskiya ko a ce a kira zuwa ga gaskiya. To, wannan ita ce mafi munin alaƙa tsakanin malamai da sarakuna. Sai kuma a samu taron sarakunan ne ko masu mulkin su ne masu son gaskiya, masu akwatanta gaskiya, amma ya samu mugayen malamai da zo suna kashe musu gwiwa: ai ba sai kun yi gaskiya ba, ba sai kun yi daidai ba. Ai a sare musu gwiwa.
Sai a sare musu gwiwa gaba ɗaya.
Ko kuma a samu malaman ulama usu'i ansaru shaitan, su ma malaman ba na gaskiya ba ne, kuma su haɗu da sarakunan da ba na gaskiya ba. To, a nan ne shi sa Aminu Kano ke cewa duk sanda kuka ga malamai sun haɗa kai da masu mulki, to talaka zai sha wahala. Wato akan rashin gaskiya yake nufi kenan.
Na fahimta.
Amma in akan gaskiya ne,
Zai zamto talaka shikenan zai amfana.
Zai amfana, saboda malamai za su ga halin da ake ciki su gaya masu mulki, su ko masu mulki su aiwatar da wannan abin da suka gaya musu. A jama'a ana fashan wahala, ana ba ilimi, ku ba da ilimi; ba sana'a, ku ba da sana'a; ba abinci, ku ba da abinci; ba security, ku ba da security; ba zaman lafiya, ku ba da zaman lafiya. Ana cin halin kakanika yi, ku duba. Akwai harka aure ta taɓarɓare, harka asibiti, harkar magani. Dama dai abin nan baya wuce abubuwan nan da shari'a ta faɗa guda 10. Biyar na security ne: a tsare mutane addininsu, a tsare musu rayukansu, a tsare musu mutuncinsu, a tsare musu hankalinsu, a tsare musu dukiyarsu.
Ɗaya, biyu, uku, Sun cika biyar.
To, waɗannan su ne aikin da za a yi. Sai ko abin da za a samar musu, a samar musu da ruwan sha, a sama musu da abinci, a sama musu da ilimi, a sama musu da harkar lafiya, a sama musu da hanyoyi na zirga-zirga masu kyau.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Rayuwa ta kammalu.
Wasu kan ƙara yanzu da wutar lantarki saboda muhimmancinta ga rayuwa.
Haka ne, haka.
To amma waɗannan abubuwan zaka ga su ne waɗanda ake dabdalar gwamnati a kansu. In aka samu shugaba mai son gyara, mai tausayi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda duk Allah ya ɗora masa nan al'umma ta bai tausaya musu ba, Allah ka tausaya masa.
Allahu akbar.
Ashe mafi girman sifa da ake so ga shugaba ya zama yana tausayawa. Girmama na sama da tausayawa na ƙasa shine abubuwan da suke gudana.